Nisa annabi.
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
Allah maɗaukaki yana magana da matan manzon Allah. Ya nisa annabiyyi, ya ku matan annabi, lastunna ka ahadin minan nisa'i, ku ba kamar wata ne daga cikin mata ba. In taqaitunna, idan kun kiyaye Allah, fala takhda'na bil qawli, saboda ka kar ku tausasa magana ku, la talinna bil qawli lirrijali, idan kuna magana da maza kar ku tausasa murya, wala turaqqiqna al kalama, shine ma'anar la takhda'na bil qawli, la turaqqiqna al kalama, kar ku riƙa yin magana kuna karya murya, kada ku riƙa karya murya saboda magana ta kama hankali. Shi yasa sai Allah ya ce fa yatma alladhi fi qalbihi maradu, idan kuna karya murya ta wajen magana, wanda a zuciyarsa akwai cuta zai yi kwaɗayin iya samun damar fasikanci da ku. Wannan tarbiyya ce da Allah yake wa iyalan Annabi Muhammad, matan Annabi, ga irin yadda za ku riƙa yin magana da maza. Idan kuna magana da maza kar ku riƙa tausasa murya, la takhda'na bil qawli, shine tausasa murya. Me yasa aka hana su? Saboda idan mace tana tausasa muryarta, to fasiki yana ganin zai iya samun dama a kanta. Wa qulna qawlan ma'rufa, idan za ku yi magana, ku yi magana sananniya ta mutane. Ai akwai magana sananniya, idan mace tana magana ba na fasikanci ba, za a gane muryar, muryar ba za ta tausasa shi ba. Wannan shi yake nuna maka idan mace tana karya murya, babu shakka tana saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Me ake son mace ta yi? Ta yi magana da muryarta na asali, shine qaulan ma'rufa. Wa qulna qaulan ma'rufa, ku riƙa magana, magana ku sananniya, magana da aka riga aka santa, muryar da aka sani. Duk inda ka ga mace tana karya murya, to babu shakka a baya gare ta akwai shaidani. To abin da yake ba da mamaki a yau, hatta musulmai kan ɗauki, za su samu mace ta yi waƙa, tunda akwai na'ura da ke taimakawa matan ma, na'urar tana matse muryar, sai muryar ta riƙa fita da kaifi, tana fita da daɗi. To sai ka ga musulmi ya sai irin wannan ƙira'an na mace, to shi yake ji. Kaga nan komai iya ƙira'anta ta saba ma Allah, don Allah ya hana mace ta tausasa murya. To bare za ka samu wasu ma mawaƙa ne, duk inda ka ji mace tana da daɗin murya, to wannan matar ka guji muryarta, don babu shakka akwai shaidani a tare da ita. Shi yasa Allah ya ce fa yatma alladhi fi qalbihi marad. Abinda ake so da mata su yi magana, maganar su ta asali, muryar da aka sani Allah ya halicci mace da shi, da shi za ta yi magana. Amma da zaran ta karya murya, babu shakka an fada ta farkin shaidan. Na ɗaya, wannan yake nuna mana cewar muryar mace ba al'aura ba ne. Muryar mace ba al'aura ba ne. Kenan ba wai Allah ya hana maganan ba ne. Mu lura da kyau, inda a ce muryar mace al'aura ne, daga gidan Annabi za a fara. Allah zai ce ya ku matan Annabi, kar ku yi magana da maza. Bai ce, bai faɗi haka ba, ya ce kar ku tausasa murya. Ashe kaga ba muryar ba ce al'aura, mai ke zama laifi? Karya muryan shine laifi. Amma duk mutumin da ya ce maka ai muryar mace al'aura ne, a wannan babu shakka ya yi karya. Domin idan ka ce ya samo hujja, ba zai taɓa samu ba. Hujjar da take nuna cewar Muryar mace al'aura ce, babu wannan hujja, babu wannan hujja. Amma abinda Allah ke faɗa, mace kada ta tausasa murya, wannan shine abin da ya zama to haramun, kuma wanda yana cikin dalilai da suke nuna haɗari game da mu'amala da mace, haɗarin da yake tattare da mu'amala da mace. Idan mace tana so ta tsira, sai ta kiyaye muryarta, amma ita kanta muryan ba al'aura ba ce. Wannan bayaninsa ya zo a cikin fatawar lajina, yana mujallar na 6 shafi na 83. Yadda bayanin ya zo, laisa sautul mar'ati auratun bi itlaq, sautin mace ba al'aura ba ne sam sam. Me yasa aka ce muryar mace ba al'aura ba ne? Fa inna nisa'a kunna yashtakina ila nabi, mata sukan zo su kawo damuwarsu wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman mata kan zo wajen Annabi suna da damuwa. Wa yas'alnahu an shu'unil Islam, suna tambayan Annabi game da abubuwan da suka shafi addini. Annabi yana musu bayani, su yi tambaya, ya yi bayani. Wannan zaka gani bayaninsa a cikin Alkur'ani da hadisan manzon Allah ya fi a ƙirga, ya fi a ƙirga. Kamar misali, qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka. Wannan ma yake nuna maka ashe an ma samu matar da take jayayya da manzon Allah. Kaga muryar ta kenan ba al'aura ba ne. Shi kuma Allah ya ji, yasa ya ce wallahu yasma'u tahawurakuma, Allah ya ji. Da muryar mace al'aura ne, lokacin da ta fara magana Annabi zai ce ke tsaya, je ki samu matata in ke mata bayani, ita kuma ta mun bayani. Muryar ba al'aura ba ce. Saboda haka Annabi ya saurare su, yas'alnahu an shu'unil Islam, mata su yi wa Annabi tambaya, Annabi ya ba su amsa. Wa yaf'alna zalika ma al-khulafa'ir rashidin. Annabi ya rasu, bayan ya rasu ai an samu halifofi, na farkon su Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, har zamanin Sayyidina Ali. Yanda abu yake a zamanin Annabi haka ya kasance a zamanin waɗannan halifofin. Zaka ga mace ta zo wajen Sayyidina Umar, ina da damuwa, saboda me? Shugaba ne. Don haka mace tana iya zuwa da damuwa gaban gwamna ko wani ya saurare ta, kamar yadda ya faru zamanin waɗannan halifofin. Ashe kaga muryar mace ba al'aura ba ne. Da al'aura ne, waɗannan sahabbai sun fi mu ilimi. Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali za su ce wa matan, muryoyinku al'aura ne, don haka ku daina yi mana bayani. Wa wulatul umuri ba'dahum, hatta bayan zamanin khulafa'ur rashidun, halifofi da aka yi, su ma sun saurari mata. Wa yusallimna alal ajanibi, kuma a zamanin Annabi mace in ta zo wucewa ta ga namiji tana mishi sallama, assalamu alaikum, ya ce wa alaikum salam. Idan shi ne ya zo wuce mace, assalamu alaikum. In ma kaga malamai sun tsawatar, wannan suna tsawatarwa ne a babin saddu zari'a, amma asali babu shakka halal ne. Yusallimna alal ajanibi wa yarudduna salama, suna yin sallama ga mazan da ba nasu ba. Za ka ga saboda wannan tunanin muryar mace al'aura ne, sai ga mace ta zo wucewa amma ba za ta yi sallama ga mutum ba. Assalamu alaikum addu'a ce. Da dai sallamar kanta laifi ne, babu shakka wanda ya zo da addinin da ya gaya mana shine manzon Allah. Annabi bai hana ba. Kuma hatta bayan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam mata suna sallama, ana musallama, sukan amsa. Walam yunkir zalika alaihinna ahadun min a'immatil Islam. Babu wani babban malami wanda aka yi a tarihi wanda ya fito ya ce ba daidai ba ne mace ta yi sallama a zamanin sahabban Annabi Muhammad kai. Babu shakka za ka iya gani a littafin fiƙo akwai malaman da ke tsawatarwa. Amma menene ya tabbata? Kaga abin da ya tabbata ba shi muke tsarewa ba, sai abin da bai tabbata ba. Abin da bai tabbata ba shine muryar mace al'aura, bai tabbata ba, ba al'aura ba ne. To sai zama mun ƙarfafa, an tsananta, Alhali abin da Allah ya hana ba shi ake kulawa da shi ba. Me Allah ya hana shine wannan aya. Wannan aya ta Alƙur'ani, abin da Allah yake so game da mace shine kada ta tausasa murya idan za ta yi magana. Ta yi maganata da murya na asali. Da zaran ta karya murya, Allah ya sani, Allah ya sani. Kuma Allah ya faɗi haɗarin abin, ya ce fa yatma allazi fi qalbihi maradun, fasiki zai yi sha'awanta. Da zaran fasiki ya ji mace tana karya murya, ya san inda ta dosa. Allah ka tsare mu. Li'anna zalika yughri biha rijal, muryar mace yana zaburar da hankalin maza, wa yakunu fitnatan lahum. Ba asalin muryar ba inda ta tausasa, amma inda za ta yi magana ta na asali ba abin da zai faru. Amma in ta karya murya, to nan da nan sai ta ja hankalin mutane, kama dallat alaihi ayatul mazkura. Saboda haka asali babu wani abin da ya bambanta mace da namiji a sunnar Manzon Allah ta wajen ibada. Babu shakka ana samun inda ake bambanci, ake samun bambanci. Kamar misali yanayin suturanta daban da yanayin suturan namiji, amma yanda za ta yi ibada da yanda namiji zai yi ibada duk ɗaya ne asali. Almar'a fi jami'i ahkamid dini mithlu rajuli sawa'an bi sawa'in. Babu wani bambanci a tsakanin mace da namiji ta wajen ibada. Wannan abu ne da ya kamata a ce mata sun sani. To saboda wancan tunanin na muryar mace al'aura ne, sai ya yi tasiri ma ibadar mata a ƙasan nan. Saboda haka mace za ta tsaya ta yi sallah ba ta bayyana karatu, kuma gashi magariba ne da isha'i da asuba, shiru za ta yi. Ta yi ma Allah shiru, amma tana gama sallah in ta kama tsiwa mutanen unguwan sun ji. Wato Allah ne ba a son ya ji murya, amma shaidanu za su iya ji muryarta. Wannan bai da asali. Babu bambanci a tsakanin ibadar namiji da kuma ibadar mace, sai inda shari'a ta tabbatar da bambanci. Don haka dole sai ka samu hujja. Me asali? Saboda abin da annabi ya faɗa, innaman nisa'u shaqa'iqur rijali, su mata ‘yan uwan maza ne, in ji annabi. Mata shaƙiƙai ne ga maza, wato uwansu ɗaya ubansu ɗaya, in ji manzon Allah. Wannan kalmar ta annabi magana ce ta ilimi. Annabi yana cewa mata ‘yan uwan maza ne, sai ya yi shiru. Wato shine duk inda Allah ya ce namiji ka yi, an ce mace ta yi, saboda duk ɗaya ne. Idan akwai inda ake son a bambanta, Allah yana bambantawa, kuma annabi yana bambantawa. Misali inda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mace ta yi sallah a ɗakin ta yi ta je masallaci, ka ganin ta bambanta da namiji. Namiji ya zo sallah a jam'i dole ne, amma ita mace fa an ma fi son kar ta zo, an ma fi son kar ta zo, amma in ta nemi zuwa annabi ya ce kar a hana ta, muddin za ta kiyaye dokar fita. So wannan shine asalin ƙa'ida, asalin ƙa'ida, innaman nisa'u shaqa'iqur rijali. Kuma hadisi ne da ya inganta daga manzon Allah, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 1983. Na farko, abu na farko da Allah ya hana ga mace ba muryar ba ne. Me aka hana na farko? Shine tausasa murya. Kada mace ta tausasa murya ta magana ko ta tilawa ko da ta karatun Alkur'ani ne, saboda za ta ja hankalin wani. Saboda haka ba a so ta yi karatunta a iya muryan da Allah ya bata. Wannan shine ma'anan wa qulna qawlan ma'rufa. Doka ta farko kenan. Me Allah ya hana mata ba wai muryar bace, tausasa muryan shine laifi. Sai abu na biyu wanda Allah ya hana mata, wato shine daga murya. To wannan daga murya kuwa ba mata kaɗai ba ne, ba mata kaɗai ba ne, ya shafi maza. Saboda shi daga murya gaba ɗaya abin da Allah ya faɗa misali a suratul Luqman, ya ba da misali da muryar jakuna, ya ce inna ankaral aswati la sautul hamir. Ai abin da aya take cewa waqsil fi mashika waghdud Min sautika. Kaga wannan ba ma akan mata ake ba, amma ya shafi rayuwar kowane musulmi. Saboda ka ɗaga murya yana daga abin da Allah baya so. Yana da kyau mu riƙe wannan, ba ma mace ba, har namiji. Ka zama mai ɗaga murya a unguwa, kai ta ihu, babu abin da ke nuna mutum yana da wauta kamar wannan. Shi sa aka ba da misalin mai yin haka da jaki. To wani kuma ya riga ya saba, saboda haka zai ta ɗaga murya yana ihu. In ka dubi Kitabul Adabi Shar'iyya, yana mujallar na 2, shafi na 27, Ibn Taymiyya yana cewa man rafa'a sautahu ala gairihi, da zaran ka ɗaga murya ana magana, sai ka ɗaga murya sama da abokin maganarka, alima kullu aqilin annahu qillatu ihtiramin lahu. Masu hankali, a ƙa'ida ta hankali, idan ina magana da kai sai ka ɗaga min murya, to ka wulaƙanta ni. Wannan ga masu hankali ƙa'ida ne. Duk wanda zai ɗaga murya ga wani, to ya wulaƙanta shi. Shi saboda haka yasa Allah ya nuna mana ɗaga murya ba shi da kyau. Kuma ba sai ka ɗaga murya ba za a gane magana ka, za a fahimce ka. Idan kana magana da mutum, ya zama akwai girmamawa. Wannan dalilin yasa guda da kake gani mata suke yi bayi da asali, ya zama haramun ne. Guda shine da Larabci ake kiransa azzagarata. Azzagarata shine mace ta ringa guda, musamman idan an yi aure. To guda ba shi da kyau, kuma ba shi da asali a tarihin Musulunci. Za ka gani a Fatawar Lajina a mujallar na 19, shafin 116, inna zagari da fi hukumil gina'i. Saboda haka idan mace za ta yi guda, to da ita da zabiya wacce ta kama waƙa matsayinsu guda ne a wajen Allah. Da mai yin guda da mai yin waƙa a babi guda suke. Akwai bayanin ma a Sheikh Salih Al-Fauzan, wannan malami da yake yana nan da rai, yana cikin malamai, manyan malamai na Saudiya. Akwai littafinsa, littafin tambayoyi, wanda ake ce ma Fatawal abin nan, Fatawal Fauzan, kuma akan kira shi Al-Muntaka kadai. Yana juzu'i na 3, shafin 301. Ya ce la ya juzu lil mar'ati raf'a sautiha bi hadaratin rijali. Ba daidai ba ne mace ta ɗaga murya, musamman idan akwai maza a wurin. Li'anna fi sautiha fitna, saboda akwai fitina ga muryarta. Me yayi fitinan? Wannan fitina ce Allah ya mana ishara da ita a wannan aya. Da zaran mace ta karya murya, to fasiki yana kwaɗayinta, zai ji sha'awarta. To muryar mace akwai fitina a ciki, ba wai muryar gaba ɗayanta ba, tausasa murya wanda shi ke da haɗari. La bizagratati wala gairiha. Saboda haka ba a son mace ta zama mai ɗaga murya a kowane hali, wanda kuma ba ita kadai ba ne, har da maza. Thumma inna zagratati laysat ma'rufa inda kasirin min almuslimin. Shine malami ya ce kuma asali ita guda ba a ma santa ba a wajen musulmai da yawa, la qadiman wala hadisan. Ko a zamanin da babu wani abin da ake kira guda, mutanen da ba san shi ba. Misali zamanin Annabi, zamanin sahabbai, zamanin tabi'ai, babu wannan gudar da mata suke yi. Fahiya min al'adati sayyi'a. Sai malamin ya ce don haka guda tana cikin munanan al'adu, al'ada ce mara kyau. Me yasa aka ce mata mara kyau? Saboda akwai ɗaga murya. Ɗaga murya kuwa asali a Musulunci bai da kyau. Saboda haka ita al'ada ta inda take zama laifi shine ta saba ma ka'idar Musulunci. Amma idan al'ada ba ta saba ma ka'idar Musulunci ba, ba a hana ta. Walima tadullu alaihi aidan min qillatil haya'i. Al-Fawzan ya ce kuma sannan guda tana nuna rashin kunya. Idan kaga har mace tana iya guda, to wannan matar ta fi kowace mace rashin kunya, don sai an aje kunya ake yin ta. Wannan bayanin sa ne. Babu shakka ba guda ba ta da kyau. Mai dalili? Saboda akwai ɗaga murya.
Kaga kenan asali ba wai muryar mace ce laifin ba, ɗaga muryan shi yake zama laifi da tausasa muryan. Ɗaga muryan yakan zo ta hanyar murna, shine kamar misalin guda, kuma yakan zo ta hanyar baƙin ciki, shine kamar misalin ihu a bayan mutuwa. Wanda in ka dubi hadisan manzon Allah zaka ga sun taho da bayanai kashi biyu ɗin nan. Akwai hadisin Anas bin Malik, wanda shine dalili na uku. A cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ya ce sautani mal'unatani fi dunya wal akhirah. Manzon Allah ya ce akwai murya guda biyu Allah ya tsine musu. Muryoyi guda biyu an tsine musu a nan duniya kuma an tsine musu a lahira. Allah ka tsare mu. Manzon Allah sai ya ce mizmarun inda ni'ima, sauti na sarewa na bushe-bushe idan an samu ni'ima. Ashe kenan dan ka samu ni'ima ka shirya fati a yi ta kiɗa, to wannan sautin Allah ya tsine mishi. Wannan annabi da kansa ya faɗa, mizmarun inda ni'imatin, a yi ta busa sarewa ana bushe-bushe saboda wata ni'ima ta samu. Dalilin ni'ima ya zama an ɗaga wannan muryar, to Allah ya tsine ma wannan murya. Na biyu, rannatun inda musiba, ihu a lokacin da musiba ta auku. Idan musiba ta auku sai a yi ihu. Wannan ihun shi ma Allah Maɗaukaki ya la'ance shi. Da wannan hadisin malamai da yawa sun inganta shi, kamar al-Imam al-Haisami, al-Imam Munziri, kamar Ibn Hajar al-Haitami, kamar Albani a littafin Tahrimu Alati Tarbi, littafin da ya rubuta akan hukuncin kiɗa da waƙa, yana shafi na 51. Amma akwai malaman da suke raunana shi, wanda cikinsu akwai Ibn Usaimin. Na huɗu, wanda shi ya nuna hadisin Abdullahi bin Abbas. Hadisin Abdullahi bin Abbas ya inganta kuma yana Shu'abul Iman al-Imam al-Baihaqi, hadisi na 5407. Abdullahi bin Abbas shi ya faɗa, bai ce annabi ya faɗa ba, amma ba shakka gaskiya ne. Abdullahi bin Abbas ya ce inna Adam, a lokacin da annabi Adam ya saba ma Allah, akala min shajara, annabi Adam ya ci ɗan itaciyar da Allah ya hana shi. Allah ya masa doka kada ya taɓa wannan itaciya. Annabi Adam sai ya ci wannan ɗan icen. To sai Allah ya kira shi, ya Adam, ma hamalaka ala ma sana'ta, me yasa kai abin da ka aikata bayan na hana ka? Na ce maka karkaci ɗan wannan bishiya, me ya kai ka kaci? Fa talla Adam. Faƙala Adam, sai annabi Adam ya ce, rabbi zayyanat huli Hawwa'u, ya Allah, Hawwa'u ce ta ƙawata min, matar annabi Adam alaihi salam. Kaga shi Iblis ba kai tsaye ya samu rudar annabi Adam ba, sai da ya bi ta hanyar Hawwa'u, ta hanyar mace. Sai ce, ya Allah, Hawwa'u ce ta ƙawata min. Shine sai Allah ya ce, fa inni uaqibuha, to zan mata uquba, zan mata uquba. Uqubar ita ce la tahmilu illa karhan, ba za ta ɗauki ciki ba sai a cikin wahala. Wala taba'u illa karhan, ba za ta haihu ba sai a cikin wahala. Wa dammaituha, sannan kuma zan sa mata, zan shafa mata jini a kowane wata. Kenan duk wata sai mace ta yi al'ada. To lokacin da Allah ya faɗi wannan, sai Hawwa'u rannat inda zalika, sai ta yi ihu saboda hukuncin ya mata zafi, sai ta yi ihu. Ihun nan da ta yi, sai Allah maɗaukaki ya ce, alaikin rannatu wa ala banatiki, wannan ihu da kika yi nan ma zai bi ki, haka nan 'ya'yanki. To saboda haka yasa ihun mutuwa da ihun musiba ya fi samun mata akan maza. Wannan hadisin Abdullahi bin Abbas bai jingina shi ga manzon Allah ba, amma babu shakka isnadinsa ya inganta. Abdullahi bin Abbas ya faɗi wannan. To sannan in ka dubi maganarsa ɗin, ba ta saba ma wasu hadisai da suka zo daga annabi Muhammad ba. In ka duba, in ka lura, za ka ga annisa'u, mata Sun fi maza yawan ihu, sun fi maza yawan ihu, musamman idan musiba ta auku. Don haka ya dace da wasu hadisai na Annabi, kamar misali riwayar Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa isnatani fin nasi huma bihim kufrun. Akwai mutane guda biyu waɗanda suke tare da kafirci. Annabi sai ya bayyana su: at-ta'anu fi nasabi wan niyahatu alal mayyiti, da sukan dangantaka, ka riƙa sukan asalin mutum, sannan kuma da ihu a dalilin mutuwa. In ka dubi ihu a dalilin mutuwa ɗin nan, ya fi shafar mata akan maza. Hadisin yana Sahihu Muslim. Akwai riwayar da ta zo ma da manzon Allah yake cewa min amril jahiliya. Wannan ya zo ta hadisin Abu Malikin al-Ash'ari, shine ya zo wanda Annabi yake cewa akwai wasu abubuwa daga cikin al'amuran jahiliya la yatrukuna hunna, mutane ba za su bari ba. Daga ciki sai ya kawo ihu a bayan mutuwa. Ihu a bayan mutuwa, ko da kuwa gidan malami ne, idan aka yi mutuwa sai ya yi da gaske, saboda raunin mata daga sun kama ihu a yi ta kururuwa. Wannan ihun kuma ba zai sa mutumin da ya rasu ya dawo ba. Gashi laifi ne a wajen Allah, laifi ne. Saboda hadisin Jabir, akwai hadisin da Jabir ya ba da labari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama hannun Abdurrahman bin Aufin, sahabi ne. Manzon Allah ya kama hannunsa, fantalaka bihi ila ibnihi Ibrahim. Manzon Allah ya kama hannun Abdurrahman bin Auf ya ce zo mu tafi. Ba su tsaya ko ina ba sai a gidan makeri. Makeri shine uban goyon yaron manzon Allah, saboda matar makerin ita ce take shayar da Ibrahim. Ibrahim kuwa shine autan Annabi, shine yaro ƙarami na manzon Allah. Lokacin ba shi da lafiya, yaro ba shi da lafiya. Fa wajadahu yajudu bi nafsihi, shine manzon Allah ya kama hannun Abdurrahman bin Auf ya ce zo mu je gidan. Da suka zo aka kawo yaro aka ba mu Annabi, sai manzon Allah ya ga yaron yana wato shi kaman numfashinsa zai ɗauke, da ƙirke numfashi, yana shakuwar mutuwa. To wannan sai abin ya bawa Annabi tausayi, saboda mutuwar yaro tana da ba da tausayi. Fa akhadahu annabi fa wada'ahu fi hijrihi, Annabi ya karɓi yaro ya dora a cinyarsa, ya dora shi a cinyarsa, wa baka, sai manzon Allah hawa yana zubo mishi, kwalla yana zubowa daga idanun manzon Allah. Abdurrahman bin Auf ya ce a tabki ya Rasulallah, yanzu kana kuka, wa qad nahaita anil buka'i, bayan ka hana kuka, in ji Abdurrahman bin Auf. Sai manzon Allah ya ce la, ni ban hana ai kuka ba, zubar da hawaye saboda tausayi ban hana ba, ai kuka ne. Inni lam anha anil buka'i walakinni nahaitu an sautaini ahmaqaini. Ban hana a zubar da kwalla ba, amma na hana muryoyi guda biyu na wauta, murya guda biyu na wauta, saboda akwai wauta ga mai wannan murya. Na ɗaya, sautin inda ni'imati la'ibin, murya a lokacin da ni'imar wasa ta samu, ni'imar wasa wa lahawi da shagalta, ni'imar wasa da ni'imar shagalta idan sun faru zaka ji an yi wani sauti kamar Annabi yana tare da mu a zamanin yanzu. Domin idan aka ce maka an ci bol, to unguwar da duk ka sani zaka ji wani ihu. Haka manzon Allah ya faɗa, ya ce sautin inda ni'imati la'ibin, muryar da ake a lokacin ni'imar wasa wa lahwin da shagalta, muryar da ake a lokacin ni'ima ta nasara a wasa da shagalta. Kaga yadda ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da mu. Idan aka ce an ci bol, za ka ga masoya wannan bol ɗin sun ɗaga murya, an yi ihu. Wannan ihun, manzon Allah ya ce ihun wauta ne, duk mutumin da yake yin sa yana da wauta. Sai yana cewa wa mazamiri shaitanin, Da kuma bushe-bushe na shedan. Idan ni'ima ta samu, mutum ya haɗa fati a yi ta kiɗe-kiɗe ana rawa. Manzon Allah ya ce to wannan sauti na hana. Na biyu, sautin inda musiba, muryar da ake yi idan musiba ta samu, musiba ta auku sai a ringa ihu, kamar misali mutuwa, khamshu wujuhin, ko a yi ta yaƙushin fuska, wa shaqqi juyubin, ko a dinga tsaga wuyan riga. Shine annabi ya ce wa rannati shaytan, da kuma kururuwa na shaidan. Wannan hadisin shi ma hasanul ghairihi, yana da kyau, yana silsilatu sahiha, hadisi na 2157. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar wannan yana daga cikin halayen jahiliya, kuma annabi ya ce mutane ba za su bari ba. Wannan tun a zamanin jahiliya akwai shi, amma kuma ba za a daina ba har ma bayan rasuwar manzon Allah, har zuwa tashin kiyama ba za a daina ba. Kisa annabi ya ce min amril jahiliyyati la yatrukunahunna. To wanda shine abu na farko da Allah maɗaukaki ya hana matan manzon Allah, shine kada su tausasa murya idan za su yi magana da maza.